Amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Insha Allah wannan bidiyon na zo muku da yadda za ku canza wayar ku navigation bar. Yadda za ku kaman in wayarka tana hagu ko kuma a dama take so, da yawa wasu wayoyin za ka ga sun zo a hagungunce wayar, baka san yadda za ka gyara ba. Insha Allah wannan bidiyon na zo muku da yadda za ku gyara wannan matsalar domin wayar ka ta koma normal a yadda kake so za ka sarrafa ta. Kafin mu wuce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance mai farkon zai taka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka taimaka ka danna mu alamar subscribe, ka danna mu alamar ƙararrawa, ka zabi all, saboda haka ne zaka dinga samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe. Sannan ka yi wa bidiyon na alamar liking, inda dama kai sharing ga yan uwa abokai su gani su amfana. Okay, mu je mu fara bidiyon kai tsaye kamar haka. Da farko zaka shiga cikin settings na wayanka. Da bayan ka shiga setting na wayanka, zaka scroll down kamar haka. Ga guri na inda aka sa system, ka danna akan system ɗinka na wayarka. In ka shiga system, ko in wani gurin in wata wayar ne zaka shiga about the phone, amma ni ba hilale na shiga about the phone ba. Ga na nuna ma anan a layi na uku, ga na nuna min navigation bar, ga nan kamar haka kuna kallo. To shi zan shiga wannan navigation bar ɗin. Da zarar na shiga navigation bar, ga ya nuna min irin abin nan. Yanzu na maida ita a dama take. Navigation, ga za ka ga an sa navigation bar, please confirmation of navigation button. Sai ka zaɓi button ɗin da aka amfani da shi in kana so ta koma hagu. Bayan muku misali, kun ga dai yanzu nan a haka yake ko? Ga nan gefen a haka yake, nan gefen na kasan nan, ga nan back button ɗina. Yanzu na koma da shi haka. Kaga yanzu wannan dan abin ya dawo nan, gashi nan. Da wannan ba anan yake ba, gashi nan ya dawo nan. Da wannan ba anan yake ba, gashi nan ya dawo nan. So gashi nan, in za ka koma da shi, kuma da a dama take kake so koma ita hagu, za ka danna nan. Kaga nan ta koma normal a dama. Amma yawanci especially a haka yake zuwa nan, a haka suke zuwa, haka a haka suke zuwa. In kuma ba ga wannan navigation bar ɗin ba, za ka yi back kamar haka. Ga guri nan, in ka shigo cikin settings, home ɗin settings ɗin naka, ga wani guri na aka settings, sai ka zo ka rubuta navigation bar. In ka rubuta navigation bar, navigation, yawwa, da zaran ka rubuta navigation bar, gashi nan ka gan shi anan haka. Za ka ga gashi nan navigation bar, sai ka yi kawai cikin system ɗinka. To insha Allah wannan ne hanyar da zaka bi ka gyara wannan matsalar da ka ga wayar ka ta koma a hagu ba tare da a haka ta zo da shi. Insha Allah in ka bi wannan process ɗin, insha Allah wayar ka ta koma normal, ka ji daɗin amfani da ita sosai sosai. Ok yan uwa, ku danna mu alamar subscribe, kada ku manta da yin subscribe ɗin shine da yake saboda shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa mu dinga kawo muku sabbin ayyuka. Okay. So mun gode, mun gode, mun gode da kasancewa da kuka yi da Uzairu TV Village. A huta lafiya.